Tauye ma'auni tsakaninmu ya junanmu a babin mu'amala, musamman mafi girmansu a kasuwanci. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga garin Makka zai tafi Madina, yana kan hanya bai isa Madina ba. A lokacin mutan Madina suna da wata mummunan ɗabi'a ta toye ma'auni, sun iya algush malam, sun san yadda za su haɗince ka a kasuwa ba kama san an yi ba. Mota ce ƙasanta ruwa ya cinye shi tas, samanta tar, sai a sayar ma da kuɗinta kuɗin mota wanda take direct Belgium mai kyau, sai bayan wata 3 ka ji kawai mota ta tashi aiki. Gari ne za a yayyafa masa ruwa ya kumbura, nama ne za a siyar da shi da safe sai a sanya shi a ruwa tun ƙarfe 9 ya kumbura, ka zo ka siya kilo 7, bayan an kai gida zuwa an jima ya koma kilo 5, duk ruwa ya fita, mai ya ƙone shi. Duk irin waɗannan Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ya iso, saboda ƙaunar da Allah ke ma mutanen Madina, sai saukar musu da wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Allah ta'ala ce wail, ba ne, shiga uku. Wasu malaman suka ce wadin fi nari jahannam. Wannan wailin wani rami ne, mahaukacin rami na rashin mutunci a wutan jahannama. Ya tabbata lil mutaffifin, ga al mutaffifina masu tauye mudu. Allah ya ce dan kar ma wani ya zo ya ce bai gane me nake nufi ba, ga abin da nake nufi da kaina, kowa ya ji tafsirin dalla dalla, in ji ni ne Allah. Ya ce allazina, su ne mutanen da idaktalu ala nasi, idan za su yi awo su za su siyo, su resellers ne, za su siyo a wurin wasu su siyar. To a yayin da za su siyo daga wasu, yastawfuna, sukan nemi sai an cika musu, su matsa su tabbatar ba a cuce su ba. Wa idza kaluhum, yanzu idan kuma su ne za su sai da abin ta fuskan kidanyawa, abin da ana iya ƙirga shine alkailu, aw wazanuhum, ko ta fuskan nauyi wanda za a ce lita kaza, keji kaza, kilo kaza, ko a ce an sai nama kilo kaza ne, in ka je fante ka ƙarfe kilo kaza ne, in ka je gas za ka siya keji kuɗin shi kaza ne. To shine awwazanuhum, abin da za a sai da shi ta fuskan auna nauyinsa, yukhsiruna, sai su tauye mudu. Kun ji inda hadisin ya fito. Sai su tauye mudu, su ƙin yanda Allah yake so. Ɗan kasuwa ne zai auna maka hatsi sai ya sa hannunsa a cikin mudun, hannun nan nasa kuma kaga dunkule nawa ne na abu, hannun shi na ciki zai ɗibo da shi, maimakon ya aje mudun ya ɗibi hatsin ya zuba sai ya cika sai ya juye, wanda shine ka'ida, ba zai yi ba. Gidan mai ne za a sai da mai ƙarfe 6 za a buɗe gidan mai, amma tun 5:30 an zo an auna wannan 33 abin nan ɗin bai kai ba, 33,000 liters, sai a ce asaran ya koma kan mutane, a turguɗe abin nan. Ya zamto kai ya karanta maka an siyar ma lita ɗaya 1,238, amma abin da aka danna maka kila bai wuce 970 ba. Kuma wani na hawa titi zai je hatsari ya rasu, kuma ran alkiyama da ibadan ka za a cika wannan litan. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Imam Muslim, atadruna manil muflisu min ummati, riwayan Abu Hurairah, in ka je zaka ga wannan ya fito. To wannan tauye mudu wannan yana ciki. Kar ku manta akwai al'umman da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu a Qur'ani, tauye mudu yasa Allah ya halaka su. Kuma a cikin mu tauye mudu ba aikin shugabanni ba ne, cika mudu ba haƙƙin shugaba ne tsaya kanka ya ce ma kai adalci ba, dan kabarinka kai za a tambaya. To haka nan a ma'ana ma akwai tauye mudu. Ayyuka da ake ɗaukan mu na yau da gobe, malami ne na makaranta, za a yarjejeniya an ɗauke ka, za a biya ka albashi dubu kaza, za ka rinka zuwa aiki ƙarfe kaza, za ka rinka tashi ƙarfe kaza, aka baka condition of service ka sa hannu, wani wurin ma hadda rantsuwa hadda band a ciki. Amma mutum sai ya zo maka an ce 7:30 sai ya zo 8:15, kuma in aka zo wurin rijista sai sa maka ma 7:15 shi ya shigo, 7:15 haka zai rubuta ma. Ya manta faɗin Allah ta'ala, alam ya'lam bi anna Allah yara, bai san Allah na gani ba. An ɗauke ka a ofis, za ka zo ƙarfe kaza, jama'a na ta dogon layi suna jiran ka, ba ka zo ba. Kuma ɗaya na yi ka ce musu kana da ɗaura aure za ka fita su dawo gobe, kuma gwamnati ta ce ka zo 7 ne ka tashi 2, ka kuma tashi 12:30.
Kuma an baka albashi ka ci, kuma abu mai hatsari, kila ma ka ciyar da 'ya'yanka da wannan albashin na ƙamiya miyan tauye mudun lokaci da kai. Kuma wallahi in ya zama haka, ina tabbatar ma ne rantsuwa saboda zan kawo hadisi a matsayin dalili na. In ya zamto haka, to 'ya'yanka ma za su yi ma addu'a, Allah ba zai karɓa ba. Ga hadisi can a Arba'una Hadis a nan kusa, mun san shi, hadisi ne ingantacce. Mutumin da ya zo na kewaye Ka'aba, ash'atha akbara, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Gashi kanshi ya ci kurkuɗe kuma ya yi ƙura, bi ma'ana ya taso tun daga nesa ya taho Ka'aba don ya roƙa a bashi, kuma ya zo wurin Ubangiji ne mai rahama. Sannan ya shiga yanayi na matsatsi, amman yujibul mutarra idza da'ahu, irin yanayin da duk wanda ya shiga Allah na amsa mishi. Amma annabin rahama sallallahu alaihi wasallam sai ce anna yustajaba lah. Shi wannan ba wai Allah ba zai karɓi addu'an ba, amma problem ɗin ta ina yake so Allah ya karɓi addu'a? Ga rahaman za a iya bashi, amma ya toshe ƙofar. Sabai suka yi mamaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga dalilai: mat'amuhu haram, abincinsa haramun ne. Daga cike ce wa ghudhiya bil haram, an ciyar da shi da haram. To abin da ka toye kai kaza bai da daɗi. Akwai ni jami'in tsaro da muna tare da shi wata rana, kawai ogan shi ya kira shi a waya, ya ce mai kuɗin nan na kaza da kuka karɓa, kuɗin da aka kawo kaza, don't take it to my home, kar ku kai mun shi gida. Duk an da ku siya, kar a siya da wannan kuɗin, ku aje mun wannan, but use the other money, ku yi amfani da ɗayan kuɗin, saboda wannan ƙamiya miya ne, wai bai so ‘'ya'yansa su ci. To an makara, an makara. Inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji na madakata.